Sannan bayan shi kuma aka ce ana so mutum ya yi amfani da wani abu ana ce masa jazar. Me ake kira jazar? Shine karas. Shi kuma karas ana so ne mutum ya haɗa shi da leman tsami, niƙa shi ake so a yi ko a yanka shi da shi da tafannuwa da ɗanyen citta, sai a sa leman tsami sai a dafa. Yanzu ka samu karas, ka samu ɗanyen citta, ka samu leman tsami, ka samu tafannuwa, sai a haɗa soje ɗaya sai a dafa. Nan ma Sheikh Muhammad Abduhu ya ce duk wani cutar sanyi da yake mara na jikin ɗan adam, in zai dinga tafasa shi yana sha, da izinin Allah a sati 1 zuwa sati 2 zai sha, zai samu sauƙi. Sai dai shi wannan ƙaramin yaro zai sha, mace mai ciki za ta sha, tsohuwa za ta sha, babba zai sha, yaro zai sha. Domin akwai magungunan da akan hana mace ta sha mai ciki ko mace mai shayarwa.